Hafsan sojojin rundunar juyin juya halin musulunci, wato ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, jiya ya fito ya yi wata ba'a fa, inda ya ce shi bai taɓa tunanin cewa ƙarfin ƙasar mamaya da kuma izzarta da kuma kwarjininta da kuma ɗaurin gindin da take da shi a duniya, da kuma gadara da kuɗi da makamai, da kuma makaman da ake cewa babu irin shi a duniya, da kuma sararin samaniyar da ake cewa a duniya su ne na ɗaya, ya ce bai taɓa tunanin cewa makaman Iran za a je su dira a Dimona ba. Ya ce wannan abun kunya ne. Ya ce ashe ku da fanko ma duk ɗaya, a ce yau masarrafan nukiliyan ku har makamin mu zai iya zuwa da ya tarfafi wannan gurin. Ya ce ina tsaron naku? Ya ce wannan abun kunya ne kuka yi. Wannan jiya fa ya fito ya wannan sanarwar, yake cewa saboda haka ku koma gefe kawai, ko kuma ku tattara ku tashi ku bar yankin, daman ba naku ba ne. In dai har makaman mu zai iya zuwa ya tafi masarrafin nukiliyan ku, wanda gurin da ake ganin duk duniya nan ne wanda wani abu bai isa ya je wannan gurin ba, amma makaman mu zai je wannan gurin, ya ce wallahi al'azim ba ku da amfani. Ya ce kuma wallahi ba mai niyyar harasa ba ne. Ya ce gwadawa kawai muka yi, da mun yi niyyar harasa je da mun hare shi, yasa duk zagayen gurin da kuma dan wasu bangarori na gurin muka kai hari. Ya ce kuma muna da masaniyar inda yake da iya tazarar shi da ƙarƙashin ƙasa da gun da yake, har lambobin gurin sai da ya fito ya bayyana lambobin kowane nukiliya inda yake ajiye, ya fito ya bayyana da kuma gurin da aka ajiye shi. Ya ce ya kamata ku je ku sake shiri, ya kamata ma ku tashi ma ku bar yankin gurin. Ya ce ku da banza duk ɗaya ne. Ya ce duk ikirarin cewa kuna da tsaro, kuna da duniya, ƙasashe sun tsaya muku, Faransa ne, Germany ne, Ingila ne, America ne, ƙasashen Larabawa ne, a ce yau makamanmu ne zai je har ya je tumfafuwar gurin, da mun yi niyyar jiya kashe duniya gaba ɗaya da mun kashe su. Sai da ya faɗa har lambobin gurin, yake cewa to ku daina cewa ku kuna da ƙarfi, ku daina cewa. Yace kuma duk wanda za ku je ku kira ya zo ya tsaya muku, to muna gargaɗin sa kuma ya tabbatar da abin da muka yi muku fa wannan ya zama gargaɗi ga duniya ga baki ɗaya. Duk wanda ya niyyar tunkarar mu, yanda makaman mu suka je Dimona, yace haka makaman mu zai iya zuwa ko ina a duniyar nan inda nukiliyar ko ina yake. Saboda haka hattara dai duniya, hattara dai ƙananan kafirai, hattara dai ƙananan mushrikai, hattara dai munafukan musulmai, hattara dai Yahudawa. Abin da ya fito ya gaya musu kenan. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Naku Alisu.
Shugaba Trump na Amurka ya ƙara fitowa yana barazana ma ƙasashen Turai da ƙungiyar tsaro na NATO. Shugaba Trump ya ce idan har ƙasashen Turai na ƙungiyar NATO suka ƙi taimaka mai wurin ɗaukan mataki akan Iran, wanda wani ɗan aiki ne ɗan ƙarami in ji shi, ba mai wahala ba na soja da za a ɗanyi, amma sun ƙi taimaka min. To idan suka ƙi taimaka mai, ya yi barazanan amfani da ƙarfin soja ya ƙwace yankin Greenland na ƙasar Denmark. Shugaba Trump ya ce yana nan yana kallon ƙasashen Turai da ƙungiyar NATO akan irin juya masa baya a lokacin da Amurka take buƙatar goyon bayansu. Ya ce Amurka ta kashe ma ƙungiyar tsaro na NATO kuɗi, ita take ba da kuɗi da siyan makamai da komai, amma yau sun juya mai baya, sun nuna ba su tare da shi. Ya yi barazanan ƙwace yankin Greenland da ƙarfin tuwo na yaƙi. Shugaba Trump na Amurka mai abin mamaki. Wannan labaran kafofi da dama na duniya, shi da kanshi ya ɗaura shi a shafin shi na Truth Social. Yawwa, ku je ku duba za ku gani. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump na Amurka akan irin wannan zaucewa da ɗimaucewa da rashin sanin ma menene ma zai yi akan ƙasar Iran ɗin nan da sauransu? Gaskiya yana buƙatar shawara, ku ba shi shawara. Ma haɗa comment section. Na gode.
Kaɗan daga cikin zafafan abubuwan da ƙasar Iran fa ta aikata a yau yau ɗin nan fa, wanda ya tayar ma da duniya hankali yanzu haka gaba ɗaya ta kowane fanni ana neman ƙasar Iran ne a zaman sulhu da ita, ita kuma Iran ta ce no, babu ƙofa, sun ce a ci gaba da kaftawa. Abu na farko shine za ku ji shugaban ƙasar Iran na demokuraɗiyya ya fito ya gaya ma ƙasar Isra'ila da Amerika cewa su gaggauta yin saranda kafin ya kasance su suna kai masa hari, ya kasance ba su yadda za a yi, su yi saranda tun da ɗan sauran ƙarfinsu kafin ƙarfinsu ya ƙare. Wannan kamar suna mocking ɗin America ne. Labari na biyu, za ku ji Iranian military commander ya ce shi fa ya gaji da jira, ya gaji da jira, wai yaushe ne ƙasar America za ta turo sojojin nata ƙasa ne? Ta ina ne? Su sun gaji da jira, za fa su iya neman su su in su ba su neme su ba. Kai Iran. Sannan idan muka koma ƙasar UK, za ku ji UK Prime Minister fa ya ƙi karɓan kashedin da wato Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya mai, a wanda ba san menene kyau kana ba, kun gane?
Prime Minister Israel Benjamin Netanyahu ya gaya ma ƙasar UK cewa Iran na shirye-shiryen kai hari zuwa ƙasar London. Kun gane, kun san me hakan ke nufi? Sun ƙi shiga yaƙin, to bari ya bullo musu ta hanyar da zai sa dole su shiga. Da ya ce musu Iran na yunkurin kai musu hari ta ƙasar birnin London direct. Sai su ce ba su yadda ba, su a binciken su ba su gano Iran na da shirye-shiryen kai musu hari ko kuma wani taɓa su bin haka kawai ba gare ba dalili. Su ce wannan korafin naka bai karɓu ba, ba za mu shiga wannan yaƙin ba. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru. Sannan kar a manta, maza maza a garzaya Play Store ko App Store a ce a sauke manhajar data na Data Drop. Abin farin cikin ga wannan da wannan kamfanin data suke yi fa shine, idan ka tura kuɗi ba charges ɗin ko sisi, abin da ka tura direct shi zaka gani account ɗinka. Kun san wasu kamfanin data zaka ga idan ku tura sai kun sun caje ku ₦50 ko 100, ya ka zo sayan data kaga amma gibi, hakan zai sai ka ƙara tura kuɗi. To wannan fa babu wannan. Allah ya samu dace.